To fa ana wata sai ga wata, yanzu-yanzu wata gaskiya ta sake bayyana bayan mutuwan Dr. Abdulaziz Dutsen Tanshi. Don ba ku manta ba, cikin satuttukan nan dai wannan babban malamin addini Allah ya mishi rasuwa, kuma bayan ya rasu sai bayanai suka dinga fitowa daban-daban, kowa da irin abubuwan da yake faɗa. 'Yan izala suna yin bakin ƙoƙarinsu na yi mishi addu'a, Allah ya ji ƙanshi, Allah ya mishi rahama. Su kuma 'yan ɗariƙa ko da wani lokaci sukan zaƙulo wasu abubuwa da suke ganin kuskure ne yayi suna yaɗawa, inda har ma aka samu wani cikin ɗaliban wannan malami da Dutsen Tanshi inda ya ɗauki alƙawari cewa lalle duk lokacin da shehun 'yan ɗariƙa ya musu, ma'ana Ɗahir Bauchi, lalle za su fito su yi mai kaca-kaca, kuma kamar yadda aka zagi malamin su, su ma za su fito lalle su zagi wannan malamin addini. Inda kuma yanzu aka ƙara binciko wani ƙasar na wannan babban malami Sheikh Idris Dutsen Tanshi, inda yake bayanin lokacin da suka yi gwagwarmaya tare da shi da 'yan Boko Haramun, lokacin inda ya ce 'yan ɗariƙu kwata-kwata ba wani abu da suka iya yi, kuma a lokacin sun yi shiru ne saboda suna gudun mutuwa, amma a wancan lokacin shine ya fito ya tunkari 'yan Boko Haramun, sannan kuma ya ce ya ƙaryata su kuma bai yarda da abin da suka zo da shi ba, inda ya ce ko 'yan Boko Haramun kafin su fara kai hari a ko'ina a Najeriya, lalle a masallacin shi ne suka fara kai hari. To amma kuma daga baya babban malamin su Sheikh Muhammad Yusuf ya kalubalance su, ya ce lalle su daina kai musu hari, domin lokacin da aka kawo mishi tayin wannan ƙungiya lalle bai amsa ba, inda malami ce tunda bai munafice su ba bai kamata a ce sun kashe shi ba, shi wannan a ƙyale shi, lalle ko da bulala za a bi da shi, kamar yadda shi wannan malamin addini yake faɗa. Kuma dai a ƙasar nan kusan cewar lalle kafin wannan mutuwan babban wannan malamin addini akwai manya-manyan malaman addini waɗanda suka rasu na izala, kuma da kafin wannan kuma kusan daga baya aka zo aka dinga zargin menene ya kashe su. Duk da shi kanshi yanzu wannan malamin addinin wasu suna ganin ba mutuwa ta Allah da Annabi ba, inda wasu suke ganin kila lokacin da gwamnati ta kama shi ta tsare shi, ana ganin a lokacin ne aka bashi abinci ya ci, aka sa mishi guba a cikin abinci ya ci. Wasu kuma suna ganin a'a, ƙila allurai ne aka yi mishi wanda bayan sati 2 ko 3 zai iya rasuwa. Duk dama dai irin wannan tana faruwa, kuma irin wannan a yi maka allurar guba ba yanzu ne aka fara a ƙasar nan ba, ko a shugabannin bacin da suka wuce lalle akwai wanda aka yi musu allurar mutuwa, daga baya kuma baccin an sake su lokacin mutuwar na yi suka mutu. Lalle duk irin wannan tana faruwa da dama. Kuma a manya-manyan malaman izala akwai wanda ake zargin cewa lalle yan Boko Haram ne suka kashe su, kamar babban malami Sheikh Jafar Muhammad Adam, shi ma ranar Juma'a yana cikin sallar asbahi haka 'yan ta'adda suka zo da bindigogi inda suka kashe wannan babban malamin addini, sannan kuma suka kashe waɗanda suke bin shi sallah a baya, sannan kuma haka suka hau mota suka tafi. A wancan lokacin ne cikin birnin Kano ne 'yan sanda ba su iya kama su ba, sojoji ba su iya kama su ba, sannan 'yan ƙata da gora ba su iya kama su ba, haka mutanen gari, haka dai wayannan mutane suka tafi. Aka dinga cewa lalle za a bincike a tabbatar da dalilin mutuwar wannan babban malamin addini. Har yanzu dai wajen shekaru 17 kenan wannan magana shiru, ba wanda ya binciko wayanda suka kashe wannan malamin addini. To ana cikin wannan ba a gama wannan jimami ba, sai kuma aka ƙara bullawa jihar Sokoto inda ƙara kashe wani babban malamin addini wanda ke ce mashi Umaru Dan Mai Shiya. Shi ma haka 'yan ta'adda suka kashe wannan malamin addini, wanda har yanzu su ma ba tabbatar da waɗanda suka kashe wannan malamin addini ba. Kuma haka aka zo kan Albani na Zare, shi ma bacin yayi wa'azi akan abubuwan da ya faru da Sheikh Jafar Adam da kuma wancan babban malamin addini. To shi ma daga baya bacin ya taso daga makaranta kuma zai dawo gida inda yake tare da iyalansa da matan shi da 'ya'yan shi. A wannan lokacin aka buɗe mushi wuta inda aka kashe shi tare da shi da amaryar shi da kuma wasu ƴaƴaye nashi. Shi ma dai har yanzu ba san su wanda suka kisan nan ba, sai dai inda ake zargin cewa lalle 'yan Boko Haramun ne. Sanadiyar haka yanzu idan ka shigo Zaria in go wannan malamin addini ta ko ina lalle an sa masu gadi yadda ya kamata, kuma ta ko ina kullewa ake, musamman idan dare yayi ba a barin kowa ya shiga wannan guri. Lalle sai ka nuna wata takardar shaida ta saka lalle ka shiga wannan guri. Sannan kuma ba za a barka ka shiga a mashin ba. In kuma a mota ma kake, in ka dawo kai dan anguwan ne, lalle sai an bincike wannan mota cike da bai kafin a bari ka shiga. Sannan kuma akwai ka'idar da ma in ka wuce ko da a nan gidanka yake, to lalle sai dai ka nemi gurin kwana. Lalle masu gadin nan ba za su bari ka shiga wannan guri ba. Tun daga wannan lokaci aka ɗauki Ta aka ɗauki ƙwaƙwaran mataki. To kuma irin wannan ƙwaƙwaran matakin da ake ɗauka yanzu a ƙasar nan kullum yana ƙara takwar talakawa ne, domin dai su masu ɓanna mafi yawanci ba a gurin suke zaune ba, sukan zo ne sai su yi ɓanna su sai su tafi. To da zaran kuma sun yi ɓanna suka tafi, daga nan kuma sai a ƙaƙaba doka wadda za ta zo ta damu kowa a wannan guri, da wanda ya aikata laifin da wanda bai aikata ba, sai masifa ta zo ta same shi. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Ra'asul Jarima dan tsoro bai taɓa magana kan Boko Haram ba, yana tsoron kar a kashe shi. Kai, bari ma yi maka wani albishir Maɗatai. Ra'asul Jarima da 'yan ɗariƙun Bauchi sun ci albarkaci na. Ila ban taɓa yin wannan magana ba, yau dan ga muku ita. Sun ci albarkaci na. Saura kuma ku je ku yanke magana. Ni shawarar da ba ku kuma sauraro, in aka kawo maka magana ka neme ta ka ji ta gaba ɗaya. Domin 'yan ɗariƙu suna da wani tsiya, sai je su yanke maganar ka, su isar da ƙarya, su yanke magana. Da su da 'yan shi'a suna haka, su yanke maganar ka. Kwanan nan sun yanke magana ta. Kai cewa ma da suka yi na zagi manzo Allah, ai magana suka yanke ta. Ba su kai ta yadda take ba, suka kai ta a rigingine, suka kai ma gwamnati, suka kai ma duk wani babba a ƙasar nan. Har gwamnati tarayya sun kai cewa a yanke mun hukuncin kisa kamar yadda aka yanke Abdul Jabbar, ni ma na zagi manzon Allah. Ah, to na zagi manzon Allah, kuka taru kai sulhu cewa a sake ni? Wanda ya zagi manzon Allah ana sulhu da shi ne? Ai zagin manzon Allah haƙƙinsa ne, ba mai yafewa sai shi kuma ya mutu. Kuma ku zauna ku yi sulhu? A yi ƙarya kuke, kun san ban zagi manzon Allah ba, wallahi ƙarya kuke. Saboda haka idan kun ji magana ta, ku ji ta daga farko har ƙarshe. Daga farko har ƙarshe. Albishirinka Maɗatai, Boko Haram kafin ta fara da shekara 3 sun aika da wakilansu duk wani babban malami a ƙasar nan su ji ra'ayinsa. Ni ne na farko suka zo suka same ni. Ni ne na farko, kila magana na baku taɓa jinta ba. Kuma a lokacin nan take da suka bijirar mun, nace ban goyi bayan ku ba. Wannan abin da kuke ba daidai ba ne. Ba daidai ba ne, ban goyi bayan ku ba. Suka ce to sun ji ra'ayina. Suka tafi Kano, sun samu Malam Jafar, sun samu Albani, sun je Sokoto, malamai da yawa ƙasar sun same su. Kuma da suka same sun zo sun gaya mini. Na tambaye su na ce, a cikin duk waɗanda kuka samu ɗin nan, waye muka yi muwafaka da shi akan sukan ku dai cewa abin da kuka yi ba da ku yi ba daidai ba ne? Suka ce Malam Jafar bai goyi bayan su ba. Albani bai, suka ce kamar mun haɗa baki. Suka ce kamar duk abin da na gaya musu waɗanda suka gaya musu. Wannan ya faru kusan shekara 3 kafin ma wani ya san da Boko Haram a ƙasar nan. Akan da su yi jihadi. A sai sa ma ba na kalubalance su lokacin da fitinar ta tashi a nan Bauchi a Gen Village aka kashe mutum sama da 70. A wadda suka fara kai hari a Bauchi a masallacinsa, masallacina ne, da asubahi suka hana mu karatu. Haka ne duk ƙasar nan masallaci na suka fara kawo hari. To idan muna tare da su, ni dan Boko Haram ne, me yasa suka fara kawo hari masallaci na? Madatai ka ba mu amsa. Har lokacin ma da suka kawo hari, Muhammad Yusuf yana Maiduguri ya kalubalance su suna nan Bauchi. Yace don me za su kawo hari masallaci na? Saboda ni ban munafurce su ba. Na fito fili tun farkon tafiyan nace ban goyi baya ba. Har ma Muhammad Yusuf ya ce a ƙyale ni, in sun yi jihadi ni ko da bulala da bi da ni. Suka ce da mun nasiha, in naki ko da bulala za a dawo da ni tafiyar su. Duk wannan abin da ake yan ɗarikun ƙasar nan ba san me ake yi ba. Amma ga lokacin wani dan Boko Haram ne kamar namun Boko Haram. To dalilin ban goyi bayan su ba, ban ko munafur Muhammadu sai ya ce ni ban, ya ce Malam Idris bai munafurce mu ba, don me da mu kai masa hari? Dalilin da yasa kenan yan Boko Haram ma albarkaci na suka daga kafa ma Bauchi, wallahi da Bauchi ta shiga uku, da sai ta fi Maiduguri fitina. Don nan ne aka kashe musu yan Boko Haram mutum 70 a nan Gen Village. Amma maman su ya ja musu wani ya ce albarkacin Malam Idris mu shi muka fara tuntuɓa, bai munafurce mu ba, ku kiyaye Bauchi. Hatta Gombe da ta bi mu shiga fitina, Kano da ta fi mu, duk ƙasar nan wallahi albarkaci na ra'asul jarima ya ce da su ma da sai dai bar Bauchi.
Amma ka gidan rashin kunya, wai yanzu ko ne suke cewa dan Boko Haram, saboda ba su da kunya. Mutumin da kalma ɗaya bai taɓa faɗa ba saboda tsoro. Yahaya Jingir da ya yi magana a kansu a Jos, ba su kai masa hari sau biyu ba? Ba su kai masa ba? Oh, me yasa nan Bauchi hatta wannan police station da aka kawo hari na Dutsen Tashi, ai kun san dalili ko ba ku sani ba? Daga lokacin sun sake kai wani hari. Hatta na Muda Lawal da aka ce sun kawo hari, ƙarya ne, ba Boko Haram ba ne. Amma duk wannan wai sakamako na wai yanzu shine ku zo ku ce mu Boko Haram. Muhammad Yusuf lokacin da yake kai report Abuja, bai taba zuwa Abuja ba sai ya zo gidana, kuma duk lokacin da ya zo gidana sai na masa gargaɗi. Na tashin tafi Maiduguri, ga kunan da ku muka tafi, na har na je can na same shi, na ce masa za ka buɗe ƙofar da kai ba za ka iya rufe ta ba, mu ba za mu iya rufe ta ba. Sai ya ce malam kenan. Shekau sau nawa ya zo ƙofar gidana nake kalubalantarsa sau nawa dan kar wannan fitina ta tashi, gwamnati banza da mu. Muka ba da shawara ta ki ɗauka. Shine yanzu kuma a zo a ce wai ni dan Boko Haram ne saboda ku madatai baku da kunya. To ina tabbatar maka yan Tijjaniyan Bauchi ma sun ci albarkaci na, wallahi sun ci albarkaci na. Daga musu kafa da yan Boko Haram suke dalili na ne. Amma saboda baka da kunya madatai, yau kake cewa ni dan Boko Haram ne, saboda baka da kunya, saboda baka san me Boko Haram ba, baka san asalinta ba, baka san ina ta taso ba, baka sani ba. Kai lokacin da Boko Haram din take gagayanta, ka isa ma kai magana, ka ma yi magana ne? Duk shehunan ƙasa ne ba da yi magana kan Boko Haram. Ni ne na kalubalance su, muka yi muƙabala da su. Na je Maiduguri na same su, na yi live program na kalubalance su a Maiduguri. Da ku muka tafi, ga kunan bako, ko ba da ku muka tafi kwana can ba? Akwai shehun dariƙa kasan da iya yin magana? Duk suna tsoron mutuwa.
Akwai wasiya da muka yi mu uku ne, Allah ne na huɗu bayan an muƙabala.
Bayan muƙabala.
Da ni da kai da Muhammad Yusuf.
Da ni da kai da Muhammad Yusuf.
Kace masa, Muhammad Yusuf, ko ka sani
Ko ka sani ko baka sani ba, za ka buɗe ƙofar da
duk wani abin da ya faru ba kai ne a wuyan, Kuma ba za ta rubuwa.
a wuyanka, kuma ba za ta ruhu ba. Yanzu ta ruhu.
Muƙabala a nan state local ne.
Duk wannan abin da muke, yan ɗariƙuna wasan ma me ake bicin su, suna nan suna kewaye kyallar, suna ta kukan kwaɗin su, ba san me ake ba. Kuma yanzu ni ne aka zo ka ce mai dan Boko Haram, har kana ishara wa gwamnati. To in ma har gwamnati sai ka ga mata ni jami'an tsaron ka ga musu ni Boko Haram, ya nuna ba san me suke ba, san aikin su ba, ya nuna ba san aikin su ba. Wani ba kauye mai warin baki shine da ce musu ga dan Boko Haram, su ba sani ba. To me aiki sun ba san waye dan Boko Haram, waye ba dan Boko Haram ba, waye? Daga cikin maganganunsa na rashin kunya, wai yana kira ga Balalau, shugaban Izala, cewa ya sauka ya bar mun kujeran, ni in hau, ta haka ne da a samu a zaunan lafiya da ni. Amma mutumin nan gabo ne.
Wannan rashi baya gari, kuma yau ya dawo. Isowarsa Bauchi ya kasance a wannan wuri domin ya gabatar da ta'aziyarsa, kuma tare da shi ya zo da babbar tawaga da ta hada da mataimakinsa Right Honorable Muhammad Awal Jatau, da mataimakin da mukaddashin kakakin majalisar dokoki ta jihar Bauchi Right Honorable Jamilu Umar Dahiru, da sakataren gwamnatin jiha Alhaji Aminu Amayo, da chief of staff na gidan gwamnati Dr. Aminu Hassan Gamawa, da principal private secretary na mai girma gwamna Alhaji Hashimu Yakubu, da shugaban ma'aikata na jihar Bauchi Barista Muhammad Sani Umar, da kwamishinoni da suka hada da kwamishinan gidaje da muhalli, da kwamishina na albarkatun ruwa, da kuma kwamishinoni da dama na mai girma gwamna, da masu bashi shawara, da kuma mai shugaban karamar hukumar Bauchi, da kuma darakta mai kula da sashen jami'an tsaro na farin kaya, da kuma manya-manyan hadiman mai girma gwamna. To ba tare da bata lokaci ba, za mu je ga mai girma gwamna domin ya gabatar da ta'aziyarsa a madadin kansa, gwamnatin jihar Bauchi da dukkan al'umma bisa wannan babban rashi da aka yi. Your Excellency.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. To muna biyayya dukkan matakan gaisuwa na wayanda muka zo da su, kuma manyan malamai da hadimai da muka samu na wannan gida na wannan jama'a na Malam Idris Abdulaziz da sauran 'yan uwa, muna gaisuwa na addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To, bayan gaisuwa, a madadin kaina da duk makarraban da muka zo da su da iyalanmu da kuma gwamnatin jihar Bauchi da sauran al'ummar jihar Bauchi, bisa kankan da kai da kuma miƙa wuya Allah Subhanahu wa ta'ala da kuma gaskiya bakin ciki bisa wannan babban rashi da muka yi na babban malami da ɗan uwan Malam Idris, mun taho ne mai isar da ta'aziyar mu bisa sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu nuna muku bakin cikin mu da mu da na iyalanmu da sauran mutane. Mu ma ana kiran mu daga ko'ina a Najeriya, ana mana ta'aziyya bisa wannan rashi da muka yi. To, Allah ya ji kansa, Allah rahamshe shi, abubuwan da ya na alheri Allah kai masa a kabarinsa, na kuskure kuma Allah ya masa gafara, kuma sauran magoyan baya Allah ya ba da haƙuri, saboda irin tarbiyya irin na malam, mutane suna son sa fiye da kima saboda ra'ayi da yake da shi. Dole sai an yi haƙuri, wani baya ba a bari shi don wani, haka Allah ya kowa da lokacin zai tafi. Kuma a danna zuciya ƙwarai da gaske, an yi rashi ƙwarai da gaske, kuma Allah ya kawo wanda zai biyo wato madadin malam a wannan tafiya na wannan masallaci mai albarka, wanda za a ci gaba da ijtihadi da kuma faɗakarwa bisa tsoron Allah da kuma zamantakewa mai kyau. Muna godiya a madadin gwamnati a duk abin da za mu yi, insha Allah daga baya za mu tattauna, shi yasa ma muka zo da jami'an tsaro da sauran mutane. Abubuwan da yake tsakaninmu na mu'amalat wanda ya kawo ko wani abu a baya, muna fata Allah ya gafarta mana, ya gafarta masa. Mu ya mana wani abu ma mun gafarta masa insha Allah. Kuma Allah ya sa duk wannan gafara ya kasance haɗu duk da yan uwa da malamai da sauran wanda duk suke da wani kurji a zuciyarsu. Na godiya, Allah ya saka da alheri. Assalamu alaikum.
To madalla. A mai girma gwamna, bisa izininka za mu je ga Malam Yawo domin ya mai da jawabi a madadin al'ummar wannan masallaci. Allah gafarta malam.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya azurta mu samun kawunan mu a wannan lokaci mai tsada, wanda Allah ya mana arzikin lafiya da hankulan da Allah ya Ubangiji ya mana ni'iman su. Daidai wannan lokacin kuma ga babban bako, gwamnan jihar Bauchi, ya taho mana ta'aziyya. To lallai muna gode wa Allah sosai, kuma muna gode masa da ya taso, ba shi kaɗai ba, da duk sauran jagorori ko kuma masu taya masa taya shi aiki suka zo gaba ɗaya. To gaskiya muna gode wa Allah, mun gode masa ƙwarai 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 da gaske. Kuma lallai kamar yadda ya ce neman gafara ko tubawa ne da sauransu, eh haka ne. Idan mutum ya maka wani abu daga baya zo kyautata maka, to shi kai masa afuwa, ka yafe masa, Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Da wannan gaskiya ba za mu ta tsawaitawa ba, lura da an zo ta'aziyya ne, amma an zo ta'aziyya aka ga kai da waɗanda suka cancanci ta'aziyya shi a juya a tafi. Amma wannan wata nuna ne ta kama ɗan ce wani abu. To mun gode, mun gode, Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri. In akwai abubuwan da suka wuce a baya, muna fatan daga nan kuma yanzu an sa layi, za mu ci gaba da ma'amaloli masu kyau da yadda Allah. Wannan shi ne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Da girma gwamna tare da mukarrabanka, muna muku maraba da zuwa. To, duk abin da ya faru, kamar yadda ka faɗa, dama a bata a saba a shirya wannan is normal a rayuwa. Sociologists suna cewa conflict is part and parcel of every relationship. To, so Kamar makaranta sociology, mun san is normal a samu saɓani a shirya, a samu saɓani a shirya. To amma akwai wani abu guda ɗaya da muke roƙon mai girma gwamna, muke masa nasiha, muke ƙara roƙonsa, don Allah, don Allah ka sake duba wannan lamari, shi ne filin idin nan. Muna roƙonka don Allah, don Allah ka sake duba wannan lamari. Yawwa, saboda duk wani mai a sauraron Malam Idris, duk wani almajirinsa, duk wani mai gaskanta ko kuma mai san wa'azinsa, ba abin da ya bata masa rai kamar wannan zancen filin idin nan wallahi. Saboda haka muna roƙonka don Allah, don Allah, don girman Allah, ka ji tsoron Allah, ka sake duba wannan lamarin. Assalamu alaikum rahmatullah.
Assalamu alaikum. Na Shehu Barau, ka san haka yake dama. Ni ma da almajirinsa ne kafin kauce. Yana kauce ba zan iya nasa ba. Shi da nuna ya zaɓa Buhari ma. To mun gode, haka muke so ya kasance an fito a fili a magana. Duk abin da muke a gwamnatance ba ma yi don mutunci, cin mutunci. A wannan bisa shawarwari da aka bayar, gwamnati babba ce, rumbun giwa ce. Wannan filin wasu ne kuma na gwamnati ne. Wasu kima da girma da kuma ganin ya kamata, kuma da yadda mu'amala ya fito da kuma yadda magana ya fito, insha Allah matsayina na dan uwa kuma wanda wannan abu ya fi ƙarfi na ba, insha Allah kowa ya mai shi za mu dawo muku da filin. Mu ba ma wayancan, mu ba su haƙuri, mu ba su wuri, amma ku san cewa wani in ba na ku kar ku shiga, saboda gwamnati haka take. In kana da rijista yanzu kamar nan ba wanda ya sai bai ta ba. Shine ake kira integrity na land registration. Shi Shehu ya sani, insha Allah wallahi ba zai gagara ba, ko shi saboda kansa ma za a iya bayarwa ba. Gode, Allah saka da alheri. Mun gode.
Mun gode da halarci.
Kuma lokacin ma da kun zo kun mun magana na bayar ai ba wani abu ne mai wahala ba. Muna ba da wayan turawa ma, Chinese ma, kafirai su zo su karɓi bidiyo, saboda haka ba komai. To na gode, insha Allah.